يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallonmu a wannan TV na Wisal Hausa, muna muku maraba, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake sauraronmu a wannan shiri namu cikin shirye-shiryen da muke yi na hukunce-hukuncen azumi. A shirinmu na baya mun yi bayani kan sallar tarawihi, sallar asham. A wannan shiri muna son mu yi bayani kan hukunce-hukuncen biyan azumi. Kamar yadda bayanai suka gabata, akwai abin da mutum zai yi a ce azuminsa ya ɓaci ko ya karya azuminsa. Saboda haka wanda ya karya azuminsa da wani dalili na halal, dalili na halal shine dalilin da shari'a ta yadda da shi. Saboda a ce tafiya ce ta kama shi ko rashin lafiya misali, ko ya karya azumin nasa da wani sababi wanda yake ba na halal ba, kamar wanda ya karya azuminsa ta hanyar jima'i. To duka dai waɗannan ɓangarori guda biyu, biyan azumin nan yana wajaba a kansu. Dalili, faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, fa'iddatun min ayyamin ukhar. Fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai a ƙirga wasu kwanukan daban bayan Ramadan ya wuce a biya. Kuma shi abin da ya shafi biyan azumi abu ne da yake mustahabbi. Da an ce ana bin ka bashin azumi, kana samun dama to ka gaggauta ka biya wannan azumi, saboda ka kuɓutar da zimmarka, ka sauke nauyin da ya ɗoru a kanka ta hanyar shari'a. Kuma abu ne da yake mustahabbi biyan azumi ya zamanto a jere, wannan mustahabbi ne. Ana binka azumi uku, to in ka zo biya ka biya su a jere. Ana binka azumi huɗu, in ka zo biya ka biya su a jere. Wannan al'amari ne da yake mustahabbi. Ana binka azumi 10, in ka zo biyan azumin nan biya su a jere. Dalilin kasancewar haka mustahabbi ne saboda biya yahkil ada, abu ne da ke koyi da abin da ake yinsa cikin lokaci. Asali shine ai abu cikin lokaci, amma in ba a samu yinsa cikin lokaci ba a ce to a biya. To yadda kake yinsa cikin lokacin, inda a cikin lokacin za ka yi shi, haka ya kamata ka yi shi a lokacin da kake biya. Wannan ko da bai zama dole ba, amma lamari ne da yake mustahabbi.
To mun ce abu ne wanda yake mustahabbi a yi gaggawar biyan bashi na azumi. Kenan ba wajibi ba ne, domin mustahabbi kamar suna hannun riga da abin da za a ce tilas sai an yi shi. Saboda haka mutum bai biya azumin da ake binsa ba nan da nan, wato abin da ake kira alal faur, a gaggauce, to akwai abin da kuma ya zama wajibi ya yi, shine wajaba alaihi al'azmu alal qada. Wajibi ne a kansa ya zamanto yana tare da niyyar biyan abin da yake kansa. Ba wai zai yi kamar ya manta shi ba a cikin zuciyarsa, ba a cikin lissafinsa. A'a, wannan ba daidai ba ne, domin wani haƙƙi ne da shari'a ta ɗora masa saboda wani dalili da ya faru. Saboda haka kullum haka ya zamanto yana cikin tunaninsa, shine ma'anan ya yi azumi a kansa. Duk da jinkirta biyan halal ne gare shi, to amma azumi kam kullum wajibi ne ya zamanto yana tare da shi. An ce jinkirta biya halal ne saboda lokacin biya asalinsa ana kiransa wato lokaci mai yalwa. Akwai abin da ake kiransa alwaktul mudayyak, akwai kuma abin da ake kira alwaktul muwassa. To asalin biyan kwanukan azumi lokacinsa yana da yalwa. An bi ka Ramadan kwana 5, Ramadan ta wuce tun daga Shawwal har zuwa Sha'ban lokaci ne na me? Na biyan wannan kwana 5. Saboda haka ga lokacin su ba wai kwana 5 din ba ne kawai, a'a, kana biyan su cikin watan Shawwal, watan 10, kana iya biyan su a cikin watan Zulqaida, watan 11, kana iya biyan su a cikin watan Zulhijja, watan 12, kana iya biyan azumin nan guda 5 a wata na ɗaya, watan ɗaya kenan, watan Almuharram, ko a watan 2, watan Safar, ko a watan 3, watan Rabi'ul Awwal, ko a watan 4, watan Rabi'ul Thani, ko a watan Jumadal Ula, ko a watan Jumadal Thaniya, ko a watan Rajab, watan 7, ko a watan Sha'ban, watan 8. Saboda haka lokacin biyan azumin da ake binka na Ramadan lokaci ne wanda yake muwassa. Tun da lokaci ne da yake muwassa, zai isan ma abin da ke kanka har a samu rara, to jinkirin halal ne. Wannan kuma ƙa'ida ce. Duk lokacin da aka ce maka wajibi ne muwassa, ba wajibi ne mudayyak ba, to a yi jinkiri cikinsa abu ne wanda yake halal, amma tare da azama, tare da ƙarfafa niyyar yinsa. Hakanan ɗazu mun ce yin azumin da ake binka a jere mustahabbi ne. A ce ashe tun da mustahabbi ne yana halatta kenan ka yi su a rarrabe. Ana binka azumin 5, kana yin ɗaya ka huta, sa'annan ka sake yin ɗaya ka huta. Hutun nan na wata ɗaya ne, na kwana 10 ne, na kwana 20 ne, duka halal. Ko kai biyu ka huta har ka gama. Wannan shine abin da maluma suka ce ya juzu an yasumahu mutafarriqan, yana halatta ya azumci waɗannan wato kwanukan azumi da ake binsa mutafarriqan, yana mai rarrabe su, ko mufarraqan, shi wannan azumi na wanda ake rabe shi, maimakon da uku ne a jere yanzu za a yi su, za a yi ɗaya a huta, a yi ɗaya a huta, a yi ɗaya a huta. Amma fa duka wannan idan bai kai ga abin da za a ce yanzu lokacin sa ya zamanto mai kunci ba. A misali, ana binka bashin azumin Ramadan kwana 5, Shawwal ta ƙare baka yi ba, baka biya ba, Zulqa'ida ya zo ya ƙare baka biya ba, Zulhijja ya zo ya wuce baka biya ba, Muharram ya wuce baka biya ba, Safar ya wuce baka biya ba, Rabi'ul Awwal ya wuce baka biya ba, Rabi'ul Thani ya wuce baka biya ba, Jumadal Ula ya wuce baka biya ba, Jumadal Thaniya baka biya ba, Rajab baka biya ba, har aka shiga Sha'aban. Watan Sha'aban ya yi kwana 10 baka biya ba, watan Sha'aban ya yi kwana 20 baka biya ba. Saura nawa? Saura kwana 10 ko saura kwana 9. Tun da biyar ake binka, da zarar Sha'aban ya yi kwana 24, ba saura 6 kenan ba ko saura 5, wajibi ne a kanka, matuƙar da lafiyarka da iyawarka, wajibi ne a kanka ka biya waɗannan kwanuka 5. Mun ce in ya rage saura kwana 6 saboda babu tabbas, ya yi duka-duka watan Sha'aban ɗin 29 ne, ya yi kuma ya zamanto 30, tunda muna da yaƙinin 29 ba mu da yaƙinin 30. Ashe da Sha'aban ɗin nan ya kai kwana 24, to dole ne shari'a ta tilasta maka biyan kwanuka 5 na Ramadan da ke kanka kuma a jere, baka da ranar hutu, matuƙar dai akwai iko. To shi yasa wannan takirin yana halatta a lokacin da kake da lokaci mai yawa. Idan ya zamanto babu abin da ya rage maka na lokacin biya face yan irin kwanukan da ake binka, to baka da damar zaɓi face sai ka biya su kuma a jere. Mun ce biyan azumin farilla, biyan Ramadan ba dole ba ne sai an gaggauta biyansa. Wannan kuma saboda hujja, akwai hujja daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi na 1950 da Imam Muslim hadisi na 2682, inda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa kana yakunu alayya sawmu fi Ramadan, ya kasance wasu azumi, kwanukan azumi na Ramadan sukan kasance a kaina, fama astati'u an aqdiyahu, sai ya zamanto in kasa samun isasshiyar dama, yalwatacciyar dama da zan biya wayannan kwanaki, illa fi Sha'ban, sai a watan Sha'ban nake biya, limakani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa nake wannan jinkiri saboda kullum ina so in daɗaɗa wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kusan Aisha tana daga cikin mafiya soyuwa a wurinsa cikin matansa. Saboda haka wannan jinkiri da take yi halal ne. Akan samu haka ya zamanto bata biya ba sai cikin Sha'aban. Taban watan Ramadan kamar da kuka sani an wajabta shi ne a shekarar hijira ta biyu a watan Sha'aban. Nan ne aka saukar da wannan aya, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Saboda haka hijira na da shekara abin nan biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi da wajibcin azumi. Wannan hadisi na Nana Aisha shi yake tabbatar mana da bayanan da muka yi a baya. To, menene hukunci mutumin da ake binsa Ramadan ya kasa biya har wani Ramadan ɗin ya shigo? Wato akhar alqada, ya jinkirta biyan azumin Ramadan da ke kansa hatta ata alaihi Ramadanu aljadidu, har sabon Ramadan ya shigo ya same shi. Me zai yi? Ana bin sa azumin Ramadan kwana 10, watannin nan 11 duk suka ƙare daga Shawwal har Sha'ban.
Amma ya kasa biyan kwanaki 10 nan da ke kansa, ga kuma sabon watan Ramadan ya kama. To me zai yi? Na'am, abin da ke kansa yanzu sabon watan Ramadan ya tsaya, saboda haka wannan farilla ce sabuwa, dole ya aiwatar da ita. Saboda haka ya azumci azumin Ramadan. Bayan wannan Ramadan sabo ya ƙare, to kuma sai ya biya abin da ke kansa na azumin bara. Sannan sai a duba a ga cewa ato menene dalilin da ya sa aka samu wannan sakaci da yawa, ko kuma mai dalilin da ya sa aka samu wannan jinkiri bai iya biya ba azumin nan na kwana 10 da ke kansa har sabon Ramadan ya shigo. Idan yana da uzuri, wato uzurin da ya hana shi biya, to shikenan zai biya. Falaisa alaihi illa alqada. Maluma suka ce babu wani abin da ke kansa in ban da wannan biya, ba wata tara da za a masa. Shari'a ba za ta masa wani horo na musamman ba na cewa ya ciyar da miskinai ko wani abu, shine laisa alaihi illa alqada. Amma in ya zamanto babu uzuri, shi dai kawai saboda ƙiuya da rashin mai da hankalin da ya kamata ya yi, to wannan wajibi ne ya biyan. Wasu maluma, akwai maluma da yawa, ba dukkansu ba, maluma da yawa suka ce tunda ya yi irin wannan sakaci, ya kasa yin abin da ya kamata ya yi bayan biyan waɗannan kwanaki 10, misali in 10 ne ke kansa, to akwai kuma wani horo da za a masa na musamman, shine sai a ce tilasta masa ya ciyar da miskinai. In kwana 10 ne dama ake binsa, to sai ya ciyar da miskinai 10. Kowane miskini ya bashi rabin sa'i na irin abincin da ake ci, in shinkafa ce, in gero ne, in masara ce, in dawa ne, gwargwado dai. Ya biya azumi 10, sa'an ya ciyar da miskinai 10. Azumi 10 dama su ake binsa, miskinai 10 kuma wannan horo ne na musamman da aka masa saboda sakaci da ya yi, sako-sako da ya yi da abin da yake wajibi ne a kansa. To, idan wanda ake binsa bashin Ramadan ya mutu bai samu ya biya ba, ana binsa Ramadan, Ramadan ya wuce, watakila Shawwal ya wuce, ana cikin Zulƙida Allah masa rasuwa. To wannan maluma suka ce fala shay'a alaihi, babu wani, ba komai a kansa. Me yasa? Li'anna lahu ta'khirahu fi tilka al-fatrati allati mata fiha. Domin dama shari'a ta bashi dama ya ƙara hutu, ba a ce 10 nan da ake binsa ko 5 ɗin na Ramadan da ake binsa dole sai a cikin Zulƙida zai biya su ba. Yana da dama ya kasa biyan su a Zulƙida kamar da ya kasa biyan su a Shawwal, ya kasa biyan su a Zulhijja, har sai watan Muharram, ko har sai watan Safar, ko har sai watan Rabi'ul Awwal, ko har sai watan Rabi'ul Thani, ko watan Jumadul Ula, ko Jumadul Thaniya, ko watan Rajab, ko watan Sha'ban. Tunda yana da wannan dama, bai saɓi Allah ba kenan da rashin wannan biya. Shi yasa aka ce babu komai a kansa saboda kasa biyan wannan azumi da yi. To, in kuma ya mutu ne bai biya ba har sabon watan Ramadan ya shigo, to nan kuma sai a duba. Idan ya zamanto jinkirta biyan nan da ya yi, ya jinkirta biyan ne saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, wato saboda wani uzuri da shari'a ta yadda da shi, wani dalili ko wani sababi da shari'a ta amince da shi, kamar rashin lafiya ko tafiya ɗin. To wannan shi ma Ba za a ce ya yi laifi ba, ba da laifi a idanun shari'a, saboda kasa biyan Ramadan ɗin nan da ya yi har wani sabon Ramadan ya shigo ba wai cikin ganganci ba ne, a'a, wata larura yake da ita, wani uzuri yake da shi wanda shari'a ya amince. To idan fa jinkirta azumin nan da ya yi, ya jinkirta azumin ne ba tare da wani uzuri na shari'a ba fa, to anan kafara dai tana kansa. Misali, ana binsa azumi 10, Ramadan ya wuce, maimakon ya biya azumin nan ko cikin Shawwal ko cikin Zulqa'ida ko cikin Zulhijja ko Muharram ko Safar ko Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Thani ko Sha'ban, amma bai yi ba har Ramadan ya shigo. Ramadan na shigowa ko bayan Ramadan Allah ya masa rasuwa. To saboda haka a wurin maluma da suke ganin akwai tara a kansa saboda sakaci, to wannan tara tana nan, mutuwarsa ba zai sauke masa wannan tara ba. A'a, wannan tara bayan ya mutu sai a dubi dukiyarsa, bayan an fidda abubuwan da za a masa sallah su likkafani da wane ne da sauransu, sa'an nan kuma an biya bashin da ke kansa kafin magada su sami abin da za su gadonsa, to sai a cire wani abu na dukiyar, cikin dukiyar a cire a ciyar da miskinai da ya kamata ya ciyar. In 10 ake binsa, a ciyar da miskinai 10, ba su rabin sa'i sa'i kowanne ne. Shi ne maluma suke cewa wa in kana takhiruhu li ghairi uzrin wajabat al kaffaratu fi tarikati, ay bi an yukhraj anhu it'amu miskin an kulli yawmin. To idan wanda azumin kaffara ke kansa ya mutu, azumin kaffara shine kamar mutumin da ya kashe mutum cikin kure. Wanda ya kashe mutum cikin kure akwai hukunci. Farko akwai maganar diya. Diyar da ko dai danginsa, baffaninsa, yayunsa da ƙannensa za su haɗa kai su biya cikin shekaru 5 a hankali a hankali, kamar yadda mafi yawan maluma suke gani, ko abokan aikinsa, in direba ne, union in direbobi su haɗa ƙarfi su biya cikin shekaru kamar 5 a hankali a hankali har a gama biya masa diya. Akwai kuma abin da zai yi shi ƙashin kansa, tunda wannan kisa ba kisa ba ne na ganganci, kure ne, akwai abin da ake kiransa kafara. Kafaran nan ko azumi ko ‘yanta wuya, wannan in kisa ɗin kenan. Saboda haka ba maganar ciyarwa irin wannan kafara. Idan kuma kafara ce ta ciyarwa, shine aka ce akwai kafarar azumi na ciyarwa kamar zihari, wanda zai kamanta matarsa ya ce in ya kwanta da iyali da matarsa kamar ya kwanta da gyatumarsa. To wannan dai magana ƙarya ce, wannan ƙarya kuma tana da hukunci. Idan mutum ya faɗi haka, to fa matar ba za ta halatta gare shi ba sai an masa wani horo. Shine ake kira kafaran zihari. A wannan kafara wani lokaci takan kama a ciyar da miskinai 60. To in akwai irin wannan abin nan yin azumi ko ciyarwa, to amma yanzu muna magana ne kan azumi. Idan kafarar kisa ne, dama muka ci abubuwa guda biyu ne, ko dai ya yanta wuya, in babu wuya ya yi menene, ya yi azumin kwana 60. In kuma zihari ne akwai yanta wuyan, sa'annan kuma ana iya komawa kan ciyarwa, azumi ana iya komawa kuma kan ciyarwa. To almuhim dai ya zamanto ya mutu, amma akwai wata kafara Da za a yi ta, za a yi azumi, wato ta hanyar azumi a kansa, menene yake kansa, me ya kamata ya yi a kafaran zihari, ko watakila kafaran azumin ya yi mut'a, bai da kuma hadaya, abin da zai yanka hadaya da shi, saboda haka zai yi azumi 10, zai yi 3 tun yana nan Makka, sa'an nan ya koma gida zai yi 7. Almuhim dai akwai azumi 10, ya zamanto ko dai ya yi ukun saura 7, ko 10 ma gaba ɗaya bai yi ba, Allah ya masa rasuwa. To nan me ya kamata a yi in kafaran zihari ne, ko kuma kafarar irin jinin mut'a ne, wato wanda ya tamattu kenan aikin hajji, mut'an da muke nufi a nan. To nan ma sai a cire cikin dukiyarsa a ciyar da miskinai. Haka maluma da yawa sun faɗi wannan. Ba za a ce za a masa wannan azumi ba, ba za a ce za a masa azumin wata 2 ba, ko azumin kwana 10 da yake kansa na abin nan na hajjin tamattu'i. A'a, sai a ciyar da miskinai 10, kuma a cikin gadonsa kamar da muka yi bayani ɗazu. Abinda ya sa maluma suka faɗi haka shine inda azumin zai yi, wannan azumi ba ya karɓan na'ibanci, ba za a ce wani zai na'ibance shi, ba ya karɓan wakilci. To haka nan tunda a lokacin da yake raye shari'a bata ba da damar ya wakilta wani ya masa azumin ba, haka bayan ya mutu ma shari'a ba za ta ba da damar wani ya wakilce shi ya menene ya masa azumin ba. Saboda haka sai dai a ɗauki wani abu cikin dukiyarsa, za a ƙaddara yanzu ya kasa yin azumin ne saboda mutuwa. Tunda ya kasa yin azumi, to sai a koma a ɗaya sashin, wato ciyarwa kenan, sai a ɗauka cikin dukiyar da ya bari a ciyar. Wannan shine mafi yawan abin da maluman ilmi ko kuma maluma suka yi fatawa a kansa. To akwai abin da ake kira azumin bakance. Wani alwashi ya ce, ya Allah, dabba ta da ta ɓata, idan na gane ta zan maka azumi 3, zan ma azumi 10, zan ma azumi 20. Wani alwashi ya yi bakance, wannan ana kiransa nazar. Asalin shi nazar bakance asalinsa ba wani abu ba ne da yake mustahabbi. Ka ce Allah in ka bani kaza, ka biya min buƙata ta, zan yi kaza na aikin alheri. Asalinsa ba wani abu ba ne wanda yake mustahabbi, amma dai in har ka yi kuma ka samu biyan bukatan, to ya zamanto wajibi ne ka biya. Biyan bakance ko cika bakance abu ne wanda yake wajibi. Shi yasa Allah ya bi masu abin nan, masu cikawa. Yufuna bin nadari wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su mutanen kirki, mutanen ƙwarai, yufuna bin nadri, suna cika bakance, wa yakafuna yawman, sa'annan kuma suna tsoron yinin nan da sharrinsa mustatiran mai yawan yaɗuwa ne, bayi da ƙarshe. Shine sharrin kiyama, Allah ya sauƙaƙe. To mutumin da ya mutu sa'an nan ya bar azumin bakance a kansa bai biya ba, a nan maluma da dama sun ce mustahabbi ne ga waliyinsa, ɗansa ko wani mahaifinsa wanda dai zai zamanto waliyinsa, mustahabbi ne gare shi ya biya masa wannan azumin. Ya mutu ya bar bakancin azumi guda ko azumi 2 ko azumi 3 ko 4 ko 5 ko 30 ko sama da haka, mustahabbi ne ga waliyinsa, ‘ya'yansa ko wani nasa wanda yake waliyi gare shi, majibincinsa na jini, ya biya masa. Mustahabbi ne, ba dole ba ne. Saboda Hadisin da ya inganta cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1953, da kuma cikin Sahihu Muslim hadisi na 2691. Wannan hadisin na cewa wata mace, anna imra'atan ja'at ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, faƙalat, ta ce da shi, ya manzon Allah, inna ummi matat wa alaiha siyamu nadrin. Ya manzon Allah, hakika mata ta rasu, alhalin akwai azumin bakance a kanta waɗanda bata samu ta cika bakancin ba, bata samu ta yi su ba. Afa asumu anha, yanzu ya Rasulallah, na iya in mata wannan azumin, in biya mata wannan azumin? Ƙala na'am. Annabi ya ce kina da dama, kina iya yin wannan. A ɗazu mun yi maganan waliyi. Waliyi shine wanda zai iya gadonka, sa waliyi wanda zai gaje ka, ana nufin shine waliyi a wannan maganar tamu. Wannan bayanin da muka yi, maluma da dama wato shine fatawarsu. Ibn al-Qayyim wato a cikin abin nan littafinsa yana cewa yusamu anhu an-nadhru duna al-fard al-asli. Mamaci da ya mutu ya bar azumin farilla a kansa, inda azumin farillan na bakance ne, to ana iya azumtar masa wannan azumin, amma banda azumin farilla na asali. Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha madhhabu Ahmad wa ghayruhu. Wannan shine masabar Imam Ahmad da ma wani Imam Ahmad. Wal mansusu an Ibn Abbas wa Aisha. Kuma wannan magana ko wannan fatawa ita ce wacce take aka yi nassinta, ita ce nassi daga Abdullahi dan Abbas, wato maganar baki da baki na Abdullahi dan Abbas da kuma Nana Aisha, Allah yarda da su gaba ɗayansu. Wa huwa muqtada dalil wal qiyas. Kuma wannan shine abin da dalili daga Alkur'ani da sunna ke nunawa, kuma shine abin da qiyasi ke tabbatarwa. Me yasa? Ibn al-Qayyim ya ce li'anna an-nazara laysa wajiban bi asli shar'i, domin bakance ba wajibi ba ne bisa asalin shari'a. Mutumin da misali dabbarsa ta ɓace, ya daga hannu ya ce ya Ubangiji na, ina roƙonka ka dawo mini da dabban nan tawa. Ya Ubangiji na, in har ka dawo mini da dabban nan tawa na gane ta ta shigo hannuna, ne ko zan yi azumin kwana 3 saboda kai. Saboda haka azumin kwana 3 nan da ya ce zai yi, ba wai shari'a ba ce ta wajabta masa asalin lamari. Azumin da shari'a ta wajabta masa su ne azumin da aka sani, azumin Ramadan, abin nan, da sauran azumce-azumce irin na kafara da kama shi da sauransu. Amma wannan azumin bakance shi ne ya wajabta wa kansa da kansa. Wa inna ma aujabahu al-abdu ala nafsihi fasara bi manzilati ad-daini. Saboda haka tun da dama shi ya wajabta wa kansa, to matsayinsa kaga yayi kama kenan ko yayi daidai da matsayin bashi. Da kana nan lami lafiya, ba Malam Musa ko Malam Haruna ko Malam Tanko baya binka naira 10,000 ko naira 100,000, amma sai ka tashi da kanka ka ce Malam Tanko ya ranta maka naira 10,000 ko naira 100,000. Lokacin da ya ranta maka naira 10,000 ko naira 100,000, kenan ya zama wajibi mai biyan 10,000 ɗin nan ya zamanto wajibi a kanka. Amma ba wai Allah ne ya wajabta maka tun lokacin da aka haife ka shikenan Aka wajabta maka ka ɗauki ₦10,000 ko ₦100,000 ka ba wa Malam Tanko ba. A'a, yanzu da kanka kana cikin hayyacinka da tunaninka, kai ka ga dama ka wajabtawa kanka biyan Malam Tanko ₦10,000 ko ₦100,000. To haka bakance yake, abu ne da mutum ya wajabtawa kansa. Tunda abu ne da ka wajabtawa kanka, mutuwarka ba zai sa abin ya sarayar da abin ba, sai an biya cikin dukiyarka. Kamar ana bin ka bashi, ba a cewa yanzu ka mutu shikenan duk wanda ke bin ka bashi yayi asara. A'a, sai a duba cikin dukiyar da ka bari a biya. Walihada shabbahahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bid-dain. Wannan shi yasa annabi ya kamanta shi da bashi. Wani lokaci yake cewa, baka gani yau inda ana bin mahaifinka bashi baka zamanto zaka biya shi ba? Mai tambayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan biya shi ya Rasulullah. Ya ce to ai haka din ne, haka malamarin yake. Tunda wannan azumi bashi ne da ake bin mahaifinka, saboda haka sai ka biya. Saɓanin kenan azumin Ramadan. Don shi azumin Ramadan, Allah maɗaukin sarki bai wajabta azumin Ramadan akan ajizi ba. Ajizi Allah ya ɗauke masa azumin Ramadan. Abin da ya umurci wanda ya kasa yin azumin Ramadan saboda kasawa ta shari'a shine ya ba da fidiya, ya ciyar da miskini, ya ɗauki wani abinci ya ba miskini kamar rabin sa'i haka. Muna fata wannan bayani da muka yi kan wato hukunce-hukunce da suka shafi biyan azumi zai fa'idantar da masu kallonmu da mu kanmu. Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shari'ar da ya shar'anta mana. Yan uwa masu kallonmu, nan muka kawo ƙarshen wannan halka. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.